Ciyamomi ne na waɗannan local government waɗanda mun ka tafiya tare da su, su ne na hannunta zuwa gare ka don tafiyar da za a yi. Kuma ku ina umurta ku kuma ina roƙonku don Allah don Annabi, kada ku yi ƙasa a gwiwa, a nemi mutane, a neme su, a ba su magana, kada a gaji. Duk yadda mutum ya to da magana, ka amsa mashi kuma ka ba shi fahimta abin da ake ciki. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. APC ga duk wanda ta tsaya cikin jihar ga, ina fata an fahimce ni. Sa'an nan mu yi tsaye, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ga cewa waɗanda ba su taho ba, 'ya'yan jam'iyyar NRM gaba ɗaya waɗanda a tare da mu, to muna fatar da za su ba da haɗin kai su ma su aiwatar da haka in lokaci ya yi. Wannan zai ba mu dama in Allah ya so mu sake kafa gwamnati ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Dokta kuma Honorable Bello Muhammad Maradun, Mutawallan Maradun, wanda a gwamna yanzu shi muka ittifaki, kuma in Allah ya yarda gobe shi koma shi ƙara jagoranta mu. Laƙani da sheri da ƙazahi irin na siyasa ana yi ne da gidan sarauta da gidan siyasa, waɗanda sun gadi jafa'i, a wa mutum jafa'i. To mu yi watsi da wannan, mu tunkari jam'iyyar mu ta APC. Duk abin da ka ji wani ya ce in dai game da APC na nan jihar Zamfara, da yadda Allah bai ta tasiri.
Suka gabata a ƙarƙashin jagorancin dattijo sauran mazan jiya, Alhaji Abdullahi da Kwata Anka, da ɗan ɗazanci a gare shi, shi ma ubanmu Alhaji Muhammadu Abdullahi Mai Juna Anka, da sauran ɗan kwamitin shirya wannan taro irin su Alhaji Tijjani Jibril Wani Sharifai, a muke gabatar muku da wannan gagarumin biki, da kuma shi kan shi ubanmu wanda na faɗa tun ɗazu, Marafan Kwatarkwashi, a wanda muna tare da shi, da shi kan shi Honorable Lawali Suleiman Adabka, matashi mai jini a jika, shi bai iya ci ɗan daidai ba ko yanzu akwai lokaci, almajirin siyasa ne shi. A wannan rana muke ƙaddamar da wannan addu'a kuma albarkaci wannan taro bisa.
Wa sallama taslima. Allah muna roƙonka albarkacin sirrin sunayenka tsarkaka kyawawan ɗauka. Allah muna roƙonka wannan taro da za mu yi a daidai wannan lokaci, Allah ka ba mu cikakken nasara a cikinsa. Wannan jagora namu Abdullahi Lakwaja Anka, Allah ya riƙa mashi, Allah ya tsaya mashi. Wannan ƙoƙari da yake yi a ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna, Allah ya ba mu cikakkiyar nasara a cikin wannan tafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta da jihohin da garuruwan da shiyoyin da gidajen da wajen kasuwancin da mu kanmu. Allah ya tsare mu, ya kare mu, ya kiyaye mu, albarkar manzo Allah da Alqur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. مجكات الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلا تفتح لنا باب التيسير تغلق بها لنا باب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا ملك يا الله
يا علي يا عظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
A tare da shi akwai shi ma dattijo wanda zai gabatar da kansa, Alhaji Sama'ila Ibn Bawa. Ranka daɗe, sai ka tashi domin jama'a su gane ka. A tare da shi akwai shugaban wannan a tafi mai gida ce a tsallake, amma ne to masha Allah, a za mu Masha Allah, za mu gabatar da shi ma ubanmu, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin shirya wannan taro, Alhaji Muhammad Abdullahi Janjuna Anka, domin ya tashi tsaye. Wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba, sai ana aka haɗu. Kuma shi ya yi ma jam'iyyar NRM mai alamar kudan zuma takarar gwamna, amin, mataimakin gwamna a shekarar zaɓen da ta gabata ta 2019 ko 11, 2019. Ranka daɗe, sai ka ɗan ƙara tashi don su gani na yi kuskuren faɗa. A tare da shi akwai ubanmu, tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Anka, kuma tsohon shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki a tsohuwar jihar Sokoto, kuma tsohon shugaban jam'iyyar a DPM mai abarba, DPM ko, a lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara a Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, kuma tsohon shugaban jam'iyyar NRM mai alamar kudan zuma ta jihar Zamfara a da watanni 7 da suka wuce, kuma yanzu jigo a jam'iyyar APC, kuma shugaban wannan kwamiti da ke zagaye da tuntuɓa tsohin wannan 'ya'yan jam'iyya da suka aje wancan tafiya suka dawo suka rungumi wannan jirgi domin su tsira. Ranka daɗe, sai ka tashi jama'a su gane ka a daidai wannan lokaci. A tare da shi akwai shi ma wani ubanmu basarake, tsohon alƙali a jihar Zamfara, kuma tsohon masanin siyasa, profesa wanda ya yi da Kanar Jibrin Bala Yakubu, ya yi da Ahmad Sani Yariman Bakura, ya yi da Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, kuma ya yi da Abdulaziz Yari, ga yanzu yana ci da Matawalle, shine Marafan Kwatarkwashi, Alhaji Nasiru Ibrahim Kwatarkwashi, Ahmad Kwatarkwashi. Ranka daɗe, bismillah, jama'a su. Sai akwai matashi shi ma mai jini a jika, kuma tsohon ɗan majalisar dokoki wanda ya wakilci Bukkuyum ta Kudu, a Honorable Lawan Suleiman Adabka, matashi a jini a jika. Kun san na faɗa muku cewa shi yanzu almajirin siyasa ne, don bai kai ko ina ba an kwatanta da irin su babana. Jama'a ta ba mu. To malanta wannan taro wanda ya can ma ka faɗi kawai ka ɗaga hannu. To ɗaga hannu, masha Allah. To jama'a, ga nan. Ku nawa kuka zo? To masha Allah, bari mu je karamar hukumar mulki ta Bungudu. Shugaban karamar hukumar mulki ta Bungudu, kai da ahalinka sai ku tashi tsaye, ka faɗi suna da ku nawa kuka zo Bungudu Local Government. To ku nawa kuka zo? To a taba musu jama'a. Sai karamar hukumar mulki ta Maru.
Shin kai ce suna nan ko ba?
To suna shugaba. To ranka ne, ga sunan Maru Local Government, su 12 suka zo. Ina mata? Ku tashi jama'a, aka kira local government sai a tashi. Mata, eh, shugaban mata da mataimakiya. Hausa national language, hajiya Hausa. Shugaba da mataimakiya. To alhamdulillah, sai ku zauna. Nawa muka faɗi local government nawa? 12 suka ce. To za mu zo Gusau Local Government. Gusau Local Government, ku nawa kuka zo? Ku tashi. Gusau gida ce ai, ku tashi. Gusau Local Government kwata. Mata don kowa gaba ɗaya, mata da maza. Ina shugaban tahiyar? Gusau Local Government, shugaban tahiya, suna? To Yusuf Muhammad Daraja. Ko nawa kuka zo? Ta to alhamdulillah, to ba matsala, a zauna, ai Gusau uwa ta.
Sai ta Malam Sambo ko.
Ya saurari jawabin da za mu yi kuma ya fahimci abin da muka son mu faɗa muku in Allah ya yarda. APC, APC. Jama'a wasu zaman su ɗaya suke suna kallo na. APC, APC, nasara, nasara. Allah shi amintar da mu, shi ba mu nasara. To, mai girma tsohon mataimakin gwamna na jam'iyyar NRM ta jihar Zamfara, Alhaji Muhammad Abdullahi Janjuna Anka. Mai girma shugaban shirye-shirye na jam'iyyar NRM, Alhaji Tijjani Jibril, basarake na a wannan tahiya kuma wali na Najeriya na wata ɗariƙa ta musulunci. Mai girma tsohon ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Alhaji ko kuma Honorable Lawali Suleiman Adabka. Mai girma tsohon alkali kuma sakatare na wata majami'a ko kuma na wata abin nan ta gwamnati, majami'ar gwamnati ta ɗaukar ma'aikata ta jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ahmed Marafan Kwatarkwashi, yana nan tare da mu. Sai mai girma shugaban tattalin arziki da rarraba shi da hannun tashi ga waɗanda na dace na wannan tahiya, Ibnu Bawa Bungudu, yana nan tare da mu. Sai mai girma kuma ɗan majalisar dokoki mai jiran gado in Allah ya yarda cikin waga tahiya. Shi suna? Alhaji Ibrahim, Honorable Ibrahim Muhammad, Honorable Ibrahim Ahmad Kwatarkwashi, shi ma yana nan tare da mu. Tashi haka nan. Muna tare da kallabi an ka ce tsakanin rauna, Hajiya Aishatu Maradun tana nan tare da mu. Hajiya Aishatu Maradun. To, sauran shugabannin da suke nan na ƙananan hukumomi na jam'iyyar NRM da sun ka baro suka shigo cikin jam'iyyar APC, maza da mata, assalamu alaikum. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai koruwa, mai iko, mai riƙe da iko ragwama, da ya ba mu ikon taro wurin ga don mu halarci wannan taro ko kuma wannan biki na tuntuɓa ga jama'a mu na jam'iyyar NRM da su koma cikin jam'iyyar APC su yi mata aiki babu munafuci, kafaɗa da kafaɗa. Dukka ina muku barka da zuwa. To, musabbabin taron ga muhimmanci ne shine ku da muka tara nan mu faɗakar da ku buƙatar da akwai ta haɗa kai, kamar yadda muka yi alkawali na za a taru dukkanmu mazanmu da matanmu in lokacin zaɓe ya yi mu zaɓi jam'iyyar NRM a jihar Zamfara. Jam'iyyar NRM zaɓenta shine zaɓen da za a yi na shugabanni waɗanda za su jagoranci wannan jiha da tarayya da jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wato muna fatan duk wanda annan zai ɗauki wannan saƙo don shi gabatar da shi ga sauran jama'a mu da ba su samu zuwa ba. Shi a muhimmancin wanga taro. Zaɓen nan ana son a yi shi tun daga shugaban ƙasa wanda jam'iyyar APC ta tsayar takarar shugaban ƙasa har zuwa gwamnoninmu Waɗanda an ka tsayar 'yan majalisu na tarayya, na majalisar dattawa da majalisar dokoki ta tarayya, da kuma 'yan majalisunmu na jiha waɗanda aka tsayar ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC. To muna son a yi ittifaki idan zaɓe ya zo, kada mu yaudari kanmu, kada mu yaudari kanmu, kada mu yaudari kanmu. Ma'anar yaudara kai, wanda ya riga ka kwana, insha Allah rabbi zai riga ka tashi. Ma'ana mu da ka jagorancin jam'iyyar ga ba za mu taɓa zamna ba muna kallo, muna ji, muna gani, ana yi da mu, ana tuntuɓa mu kullum, kuma mu ce wani ya taho daga sama ya ratsa kwanan ga ya ce zai wucewa da mu. To in mun kai haka nan mun cuci kanmu kuma mun cuci waɗanda a tare da mu. Shi yasa yana da kyau in lokacin zaɓe ya yi, to duk wanda an ka tsayar jam'iyyar APC nan jihar Zamfara, mu shi muka goya ma baya kuma shi za mu zaɓa in Allah ya yarda. Shi yasa muka san dukkanku, shi yasa muka san dukkanku da a tare da mu, kun ka yarda da mu, kuka ba mu gaskiya, to mu hito kwanmu da kwarkwata mu in lokacin zaɓe ya yi, mu zaɓi al'ummar mu waɗanda mun ka tsaya na jam'iyyar APC. Ban haɗin kowace jam'iyya don ba ita nika ba, amma kira na gare mu shine mu zaɓi jam'iyyar APC ga duk wanda ta tsaya cikin jihar ga. Ina fata an fahimce ni. Sa'an nan mu yi tsaye, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ga cewa waɗanda ba su taho ba, 'ya'yan jam'iyyar NRM gaba ɗaya waɗanda a tare da mu, to muna fatar da za su ba da haɗin kai su ma su aiwatar da haka in lokaci ya yi. Wannan zai ba mu dama in Allah ya so mu sake kafa gwamnati ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Dokta kuma Honorable Bello Muhammad Maradun, Mutawallan Maradun, wanda a gwamna yanzu. Shi muka ittifaki kuma in Allah ya yarda gobe shi koma shi ƙara jagoranta mu. Laƙani da sheri da ƙazahi irin na siyasa ana yi ne da gidan sarauta da gidan siyasa waɗanda sun gadi jafa'i, a wa mutum jafa'i. To mu yi watsi da wannan, mu tunkari jam'iyyar mu ta APC. Duk abin da ka ji wani ya ce in dai game da APC na nan jihar Zamfara, da yadda Allah ba ta tasiri, da yadda Allah ba za ta yi tasiri ba. Ko yanzu APC za ta kafa gwamnatin jihar Zamfara in Allah ya yarda. Don haka muna kira ga mutanenmu, kada mu ja baya, kada mu ɗauki maganganu irin na banza mutum ya yi amfani da su. Wanda duk ba jam'iyyar ga yake ba, su ka mu yi ya ce ga laihinmu, ga laihinmu. Mu ba mu suka bayyana take, don duk wanda Allah ya wasu tura ya tara al'umma irin wagga, to sai ya yi godiya ga Allah. Ba ni na tara su ba, jama'ar da a tare da ni sun ka sa ni shugabanci. To su sun mu mun ka taru mun ka tara jama'ar da annan. Ba mai bugun gaba da ce duk shi ya tara mutanen da annan. In yayi haka nan gaskiya ya jahilci, saboda mu mun ka haɗa kanmu mun ka ce za mu taimaka ma gwamnatin Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun, gwarzon ƙasa Hausa, gwamnan jihar Zamfara na yanzu, kuma ko gobe shi ya in Allah ya yarda. Jama'a ko amince? An amince da Bello Muhammad Mutawallan Maradun? An amince? Ko wani alkawali ya ta ya yi zamba, ba Lokoja ya ce haka nan ba, Allah ya ce haka nan. To don haka za mu tashi da wannan magana cewa duk wanda ya taru nan da wanda ka jin magana ta wanda bai taho nan ba, ya ɗauka mai alkawali za a zaɓi gwamnatin Dr. Bello Muhammad Mutawallan Maradun don zama ne gwamna ya jagoranci wannan jiha tamu ta Zamfara ƙarni na biyu in Allah ya yarda. To jama'a, ina ƙara jaddada godiya ta zuwa gare ku, ina ƙara jaddada godiya ta zuwa gare ku da Allah ba ku iko kun ka halarci wanga taro, kun ka ji jawabin shugaban wannan tahiya. To duk yadda abu ya kaya cikin waɗanda aka tahiya da su, akwai wani wanda zai faɗi wani abu wanda ya hino muhimmanci dangane da wagga tahiya. Don haka za mu ba da dama ga waɗansu mutane su ma su ba da tasu gudunmawa ga tahiyar ga.
Amma ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba. Duk abin da za ka faɗi, da Allah ka faɗe shi da idon basira kuma cikin takaitaccen lokaci. Cikin waɗanda an kai tsare sunayensu za su yi magana, domin muna son a ƙare cikin lokaci, mu sallami al'ummar da mun ka kirawo cikin lokaci, kowa koma gida ne cikin lokaci. Allah Ubangiji shi ba mu zaman lafiya da lafiya da gamawa lafiya. Duk wanda ya taho nan, Allah shi maishe shi gida ne inda iyalai ne lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
APC, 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 Nigeria, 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 Zamfara, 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 ban ji ba, Zamfara. To alhamdulillah, Zamfara ta Yamma senatorial da muke magana, yan sanatocinmu, Zamfara ta Yamma senatorial, Zamfara ta Yamma, Gusau Central, Gusau Central, Gusau ta Arewa, Zamfara ta Arewa, Gusau ta Arewa, Zamfara ta Arewa. To assalamu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma shugaban wannan tafiya kuma chairman na Contact and Mobilization Committee na wannan tafiya, Honorable Abdullahi Muhammad Lakwaja Anka, tsohon chairman na Anka Local Government, former majority leader na tsohon jihar Sokoto wadda ta yi comparison Zamfara da Kebbi, kuma shugaban wannan tafiya, muna bara assalamu alaikum. Mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna a waccan tafiya ta waccan jama'iyya ta NRM, wanda ke yanzu kusan shekara ɗaya watan su 7 ko zuwa 8 sun dawo cikin wannan jama'iyya, Alhaji Muhammad Janjuna Anka. Mai girma tsohon chairman na Zamfara Teachers Service Board, Alhaji Nasiru Marafan, Alhaji Nasiru Ahmad Marafan Kwatarkwashi, kuma wanda yake kuma yanzu SSA ne a cikin wannan tafiya ta mai daraja gwamna. Mai girma takwarana kuma tsohon dan majalisa kuma dan majalisa mai jiran gado a Bungudu ta Gabas, Honorable Ibrahim Muhammad Kwatarkwashi. Sai kallabi tsakanin rawaina, Hajiya Aisha Indo, wata ke da ce women leader ta wannan tafiya. Sai mai girma sarkin sharifan walin sharifan jihar Zamfara kuma tsohon kansila na wannan karamar hukumar mulki ta Gusau. Assalamu alaikum wali, muna maka barka da zuwa nan. Yan jarida, yan social media suke a nan, Zamfara Radio and Television da kuma FM da kuma Independent Television wanda ke nan, Alhaji Yusuf Gusau, wanda ya zo domin ya ba mu full coverage na wannan aikin da za mu yi. To mai girma, kamar da sauran masu girma ciyamomin kowace local government na wannan Zamfara Central ta waccan tafiya ta mai kudan zuma NRM, waɗanda suke so kai comparison ɗin Gusau, Tsafe, Bungudu, Maru, duka suna nan a nan wurin, ina musu barka da zuwa. Masu girma ciyamomi mata, women leaders na wannan tafiya, duka muna muku barka da wannan tafiya a zauko a nan wurin. Bayan haka, mutane za ku gani cewa abinda an makasudi kamar wanda shi jagora wannan tafiya ya kaddama ya faɗa, to wannan tafiya a can da ko da mai girma jagoran tafiya ya wanka shine chairman na wannan tafiya ta waccan tafiya da aka yo, shi a chairman na jama'iyyar RNF, RMF mai kuɗin NRM mai kuɗin NRM mai kuɗin zuma, shine yake a nan, shine chairman ɗan takarar gwamna na waccan tafiya, kuma His Excellency Alhaji Janjuna Anka. To duka gaba ɗayan suka miƙa waya, suka ce sun koma tafiyan APC. To da mutane za su yi ci gani cewa yau ga Honorable Lawal Suleiman Adauka a gaban ku a nan wurin. To ni dama tun 1999 da ni ake mai siyasa ta APP tun lokacin Yarima har zakkowa ga mai daraja wannan gwamna Alhaji Muhammadu Matawalle tare da mataimakinsa Distinguished Senator Alhaji Hassan Nasiha. To makasudin mu ne domin mu yadda sako, domin mai daraja gwamna ya ce yana ta yana shawa da ta ku, domin yana son inda duk mai girma ciyaman ta da shi dan takara waccan dan takara na deputy gwamna na waccan tafiya ta NRM suna tura suka dama kuna structure ɗinku tun daga local, tun daga federal, state level, local government level da what level har zuwa polling unit, kuna da structure ɗinku. To sai mai girma gwamna Right Honorable Bello Muhammad Matawalle Maradun ya ce to yana buƙatar chairman Abdullahi Lakwaja an kita da His Excellency the State Deputy gwamna wancan na wannan tafiya wanda ya taka wannan jama'iyya, ya ce yana da buƙata duk inda suka yada wannan jama'iyya ya je ya kakkaɓe zuman nan duka gaba ɗaya, ya halaka zuman nan, ya dawo da mutanen waɗanda suka wannan tafiya. To alhamdulillahi an yi akan gaba, an sa wanda ya iya, an sa wanda ya kware akan tafiya. To a nan domin saƙo ne muke bayarwa, kamar da shi shugaban wannan tafiya ya bayar, saƙo ne gare ku daga ciyamomi ko notoci, women leaders na kowace local government zuwa what level, mazaɓu zuwa runhuna, domin ku yadda saƙon mai daraja gwamna ta hannun shugaba wannan tafiya Honorable Abdullahi Muhammad Lakwaja. Saboda haka makasud da ke a cewa ba lokaci, to abin da a shigowa ta domin mai daraja gwamna ya ce mu zo mu ba da gudunmawa domin mu taimaka ma, domin dawowa gari aka yi ta cikin wannan jama'iyya mun dawo mun zan uwa ɗaya, mun zan uwa ɗaya uba ɗaya, domin da mu da koyo babu wani bambanci. Duk yan jama'a duk muke wa bori guda, muke wa tsafi bori guda da muke wa tsafi shine daraja mai daraja, darajar mu samu nasarar cin mai daraja gwamnati da mataimakinsa Distinguished Senator Alhaji Hassan Nasiha Muhammad Nasiha Jarman Gusau, domin mu ga cewa sun koma mai ta sakan na biyu. To da dalilin wannan muna kira gare ku don Allah, ya ku mutanen Gusau, ya ku mata, mata ku ne uwayen al'umma, idan babu ku babu al'umma. Ina yan uwanmu matasan Gusau, domin nan kun san da aka waccan gagarumin wancan abin da aka yi lokacin tarihi na zama da kanshi lokacin 1999, lokacin Yarima na takara, abin da yake faruwa kowa ya sani. Tagagen PDP mu ba zai tamar da hankali ba, domin an yi tagage iri-iri, wallahi kuma Allah ba mu nasara muka ci. Idan ake so kowane mutum, idan ka ce kana yi, ka jajirce, ka tsaya ga Allah da manzonsa, Allah zai maka cigaba da addu'a, Allah zai baka nasara akan kowane al'amari. Muna kira ga iyayen mata ku shiga ko ina lungu lungu, ko nan yanzu muna gabatar da sako zuwa gare ku kamar yadda ta hannun shi shugaba, kamar yadda mai daraja gwamna Right Honorable Muhammad Bello Matawalle Maradun Barzan ƙasa wasu, kamar yadda ya ba da sako cewa daga yau idan kuka koma gidajen ku, ku tuntuɓi mata gida gida, campaign campaign za ku shiga, house campaign za ku shiga gida gida, ku shiga ina yan uwanku mata, ku kowa ta tanadi ƙuri'a ta aji, domin yaƙi ne za a yi. Babu wani abu da za mu yi illa wanda ya wuce wannan. Mu mun sani mata idan kuka jajirce kun yi maza alƙawari, kun yi alƙawari, kuna da amana, in kun ce kuna yi kuma haka ya tabbata, in kun ce ba ku ba. To saboda haka da ku aka yi nasara, domin duk wanda ya takara idan bai kama Gusau ba, bai samu haɗin kai na mutanen Gusau ba, to akwai matsala. To saboda haka shi yasa mutanen Gusau da samarin matasa, ina matasa mutanen Gusau, ina da ku aka yi wannan na gwagwarmaya tun 1999, kuma Allah ya taimake muka ci zaɓe. Saboda ko yanzu ku jajirce, ku yi tsaye, wallahi mata da nasara. Babu wani ɗan taka zai zo tagagen PDP, tagagen banza ne, ban raba su tagagen shan shayi ba. Saboda haka mun san zaɓe nasara tana ga hannunmu insha Allah da iko Allah. Muna fata idan lokaci ya yi za ku zo Magusau sun ba da ƙuri'a lunkin ba lunkin yadda ba tsamman dama Gusau kun saba, domin yawan ku da ƙuri'a kuke kun fi local government shidda na waje. Saboda haka muna fata ɗin kanku, muna fatan ku ba mu nasara, Allah ya taimake mu ga wannan abin da muke yi, kuma da ikon Allah gwamna mai daraja gwamna zai maimaita second tenure, Shehu Abdulaziz zai ci zaɓensa, Marawan Sanata Marawa, distinguished Sanata Marawa Marawan Gusau zai maimaita. Sannan kuma Can kuma Alhaji yawa, saboda haka can kuma Alhaji Sabiya Kaura daga can wancan zon na Kaura ta Arewa, mun san insha Allah babu ja.
To jama'a, akan takaicewar lokaci, kamar yadda aka bani umarni ko kuma aka bani shawara da haka, muna da babban makasudi, ko ina son in sanar da ku makasudin cewa a NRM muka dawo muka APC. Sanin kowa mai daraja gwamna Matawallen Maradun ya shigo cikin wannan lokaci mawuyaci wanda ake fama da insecurity, rashin akan haka ya tashi tsaye, ya iya nasu ƙoƙari, yana nan ma yana yi akan ganin cewa al'umma ta zauna lafiya. Abu na biyu shine akwai welfare package don a wanda ya gabatar zuwa gare mu. Ina ganin ba taɓa shugaban da ya taɓa ko ya ba da mukamai kamar yadda mai girma ko mai daraja gwamnan yanzu ya aiwatar ba. Bayan wannan akwai ainihin ayyuka waɗanda ya yi, waɗanda lalle lalle babba da ƙaramin dai matuƙar duk dai mutum ya kai mizanin jefa ƙuri'a, to a yi ƙoƙarin da aka yi da wannan saƙo kuma ku fito ƙwanku da farfata don me? Don a jefa ma dukan 'yan takarar APC SAC. Babu wani bambanci, APC SAC. An fahimta? Ba zancen wake da shi. Insha Allah kaɗin kuma takarar wani duk ba ta ba mu tsoro. Insha Allah karim za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya har lokacin da Allah Ubangiji ya taimake mu mun ga cewa an kafa gwamnati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ina ba da girmamawa ta zuwa ga shugabanninmu da annan kuma wata insha Allah wanga taro a yi shaƙari. Bari in jinjina kamar yadda kowa APC. To da farko dai jama'ar da ina son in jawo hankalin wannan ba Allah da Allah ya ba mu ya jagoran mu Alhaji Abdullahi Lakwaja Anka, mutum ne wanda da tarihi ba sai na nemi wani ba da wani tarihi nashi ba. Mutum ne wanda adali, kuma mutum ne wanda ka kyautata ma mutane, jama'a da an tare da shi inda ka tsare gaskiya. To shi ne samun ka tsare shi, muna tare da shi cewa da mu tsohin NRM muna tare da shi, muna shara da shi, yana neman muna nema ne. Allah da iko ne har ma kawo gaba gire na yau bisa ga mu taru amma da karkatar mu da muka da ra'ayi irin nashi NRM aka yi decamping, kuma waɗanda ba su labari yau mun zo mu faɗi gaba gare ku don ku jiya, in kun je ku faɗa mu saura. Mun san waɗansu su suna nan tare da mu, mun san waɗanda tare da mu, particularly zai yi magana a kan Bungudu Local Government. Ko su tawa ina magana da mutane masu ra'ayi irin nawa, ra'ayi kuma irin na Lakwaja da sauran waɗannan manyan mutane, kuma an tare cikin bisa ga amana. To ku tabbatar da insha Allah, insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Insha Allah muna nan tare da su, kuma muna nan da shawarwarin shi da sauransu. Don haka ina roƙon kowa in ya koma da Allah, waɗanga mutane da kuke nan, particularly ku ɗan mu, kun san mutanen ku neme su, ku sanar da su, ku jajirce. Kun san mu kusa daga cikin local government waɗanda ke ba da kuɗi a ƙwarai da gaske kan mu wasa, kuma za mu ƙoƙari mu ga mun sadu da mutanen da a can wanda muke tare da su a zan tafiya guda, a gudu tare, a tsira tare. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Wassalam.
Muna fatan Allah Ubangiji ya sake tsaye mana da shugaban mu Bello Matawallen Maradun, sama kuma sai Tinubu. Don Allah mata, abin da zan muku jawabi, don Allah da Annabi ku tsaya sab a zaɓi APC sama da ƙasa, saboda ni da ma already ina cikin APC, ina tare da su, amma taron mu da waɗanda garin mun yi zama na amana, kuma su ba su ko ina ba, suna zaunen su, sun zauna gida shekara 4.
Saboda haka nan sun nemo ni kuma na taho, saboda mutanen mu duk mun san muna tare da abin, ba wanda ya daga, ba wanda ya ko ina. To yanzu lokaci yayi, na yi ta addu'a Allah ya gwada mana wanga lokaci. To yau Allah ya gwada mana wanga lokaci. Saboda haka nan mu jajirce mu zaɓi jam'iyyar APC, ita ce jam'iyya wadda za ta kai mu gaci. Kuma duk wani dagagi ya ko gani a harkar banza ce. In Allah ya yarda Bello Matawalle sai ya koma. Mu ba gwamnatin za a kacewa ba ce, in Allah ya yarda sai ya koma. Shekarar nan 8 sai mun yi su gaba ɗaya. Allah shi taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka mana ya ba mu sa'a. Najeriya, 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 Zamfara, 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 Zamfara ta gabas sai shehi, Zamfara ta arewa, tsakiya, Allah shi ba mu sa'a. Roƙon mu kuma sai Sanusi Kiji, insha Allah. Allah ya taimaka mana.
Nasara. Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma Alhaji Abdullahi Lakwaja da duk sauran shugabanni da ke nan haya da duk mutanen da suka taru nan, maza da mata, assalamu alaikum. A yau na tsinci kaina wannan wuri don in zo in nuna murnata tana biyu mai gidana kuma basaraki na shi ne SA Nasiru Ahmad Kwatarkwashi a Marafan Kwatarkwashi, don in tama shi murnar dawowa cikin fatinmu na APC. To gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske. To kuma sai Allah ya taimake ni a aka sami ya anshi wannan tawaga a matsayin shi sakataren fati na APC, shi ne Ibrahim Gado Soni, dan malikin Birnin Magaji, da waɗansu dalilai abba Allah bai kaddare shi zuwa wannan wuri ba. To gaskiyar magana, na yi murna ƙwarai da gaske. A abin da nake sa in ce, jin daɗin da na yi na dawowar cikin fati, na yi murna ƙwarai da gaske. Abin da nake son in ƙara nuna muku, da yadda Allah, Matawalle shi zai sake dawowa matsayin gwamnan Zamfara karo na biyu insha Allah. Ina son ƙara nuna muku cewa gaskiyar magana, duk abin da mai dibo ke dibo, duk abin da mai tunani ke tunani, wanda bai shigo wannan fati ba to ya tsaya ya karatun na kama. Ina tabbatar muku akwai abubuwan da mai girma Dr. Bello Mutawallan Maradun yake yi wa Allah wanda mutane ba su sani ba. Abin da ya sa nake haka, ku diba ku gani, Matawalle ya sake mai kai da Zamfara tun 1999. Dalili na shi ne wannan tafiya ta sulhu ta haɗo duk wani tsohon ɗan tafiyar siyasar Zamfara tun 1999 har zuwa yanzu.
Wanda duk ka sani, irin su a former gwamna Yariman Bakura, irin su Dallatu, irin su a Abdulaziz Yari, Shattiman Mafara, irin duk da deputies, duk wanda kuka sani da irin su Kabiru Marafa, irin su waye, duk wanda kuke tsammani mun sani, duk da su a cikin party ɗin. To gaskiya ina ma mai daraja gwamna murna da Allah Ubangiji ya nuna mishi, kuma mu ƙara sanin cewa lallai akwai abubuwan da ke faruwa tare da shi ne ba Allah har Allah ya kaddare shi da waɗannan mutane na Zamfara gaba ɗaya suka haɗu na cewa a dawo a yi shi. Su dole wanda cikin wannan tafiya, ina ba shi shawara shi hanzarta shi dawo a yi tafiya da shi. Da haka a madadina da shi sakatare wanda bai samu zuwa nan ba, da madadin da fati ɗinmu da shi da daraja gwamna, ina ansa wannan.
Afuwan, za mu kira shi shugaban wannan jam'iyya tsohuwa, wanda shi zai hannunta maka waɗannan 'ya'yan jam'iyyar MRM, ka karɓe su a daidai wannan lokaci. Alhaji Abdullahi Lakwaja, an karanta da bismillah kafin jawabin ka, shi zai hannunta su. Da Allah, ciyamomi kaɗai aka buƙata, su za a hannunta, sai ku ɗan koma ba.
Yana shigowa koyaushe ga kowane mutum. Aƙidar mu ce wadda inda duk mun ka ta yi irin wanga taro, jama'a mu da mun ka gayyato a matsayina wanda ya gayyato su tare da mukarabbaina, to mu adda jama'a mu muna waɗanda za mu handin over naku ga shugabannin jam'iyya don cika alkawari. Cika alkawari shine tahiya a tahi tare da su, a tsiro tare da su, alherin da an ka samu su ba su samu. A matsayinka na wakili, wannan shi a na zuwa gare ka. Kuma gashi alhamdulillahi rabbil alamin, kai ne wanda za ka wakilci al'ummar yankin Bungudu ta Gabas a cikin majalisar dokoki ta jiha. Na san abin da majalisar dokoki ta jiha, kuma na san abin da ta kunsa, saboda na taɓa shugabancinta na shugaban masu rinjaye na majalisar dokoki ta jihar Sokoto. Don haka duk abin da za a yi na gwamnati, na san babu yadda za a yi ire-iren ku su tafi ga gwamnati su ce suna neman alfarma ba a yi masu ba. Don haka ga in ka yi sakaci, to kai ka yi shi. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki shi yi ka, Allah shi ka ɗan majalisa, kuma shi baka iko da ƙarfi da lafiya na bauta ma al'umma. Daga yau, kamar yadda muka yi muka bar jam'iyyar NRM yau tsawon wata 7, mun yi wanga wanka a garin Anka da ni da ɗana don shi ɗan mataimakin gwamna. Wata 7, mai girma mataimakin gwamna Alhaji Hassan Muhammad Nasifa, abokina, ɗan uwana, shi ya kira ni da in hita da jam'iyyar NRM mai kudan zuma ta Sa'idu Ɗan Sadau, in komo jam'iyyar gaskiya, jam'iyyar mutunta al'umma, jam'iyyar da za ta kawo adda gwamnati kuma za ta samu gwamnati in Allah ya. Don haka ya ƙalubalance ni da in tsaya in hita da cikin wannan jam'iyya. Na ce ma mataimakin gwamna, daga yau mai hita kamin mu mu hita, saboda masoyinka iya biɗe ka, to ka karrama shi. Na karrama Alhaji Hassan Muhammad Nasifa saboda taron mu. Kuma shi ya abin da muka yi yanzu cikin karamcin nan, muna buɗa al'umman waɗanda muka tafi tare don mu sake tahowa mu tafi tare mu taimaka ma wannan gwamnati ta Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, gwamnan jihar Zamfara, domin su samu su koma ciki. Mai girma ɗan majalisa, daga yanzu ina hannunta waɗanda shugabanni namu waɗanda mun ka gayyato suka gayyato al'ummarsu daga Bungudu Local Government, Gusau Local Government, Tsafe Local Government da Maru Local Government. Suna yau muka taro da su. Don haka zan hannunta Waɗannan bayan Allah shugabanninsu a madadin mutanen da suka kawo don ka riƙa su inda duk za a kai labari na wanga abu kai ne za ka don mun riga mun ɗauke ka kasan ɗan majalisa da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma ɗan majalisa Honorable Ibrahim Ahmad Muhammad Kwatarkwashi, to ga al'umma ta gaba ɗaya kuma ciyamomi ne na waɗannan local government da na faɗa maka. Ciyamomi ne na waɗannan local government waɗanda mun ka tafiya tare da su, su ne na hannunta zuwa gare ka don tafiyar da za a yi. Kuma ku ina umurta ku kuma ina roƙonku don Allah don annabi, kada ku yi ƙasa a gwiwa, a nemi mutane, a neme su, a ba su magana, kada a gaji. Duk yadda mutum ya to da magana ka amsa mashi kuma ku gaisa da
Sai jawabi ne na ansa shi sai
To kuma zan mai da turo magana ga ɗan majalisar dokoki mai hawan gado in Allah da ko don ya faɗa muna ko ya yi muna jawabin amsa waɗanda bayan Allah da ya don kowa ya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ƙara dawowa in tabbatar ma waɗannan bayan Allah waɗanda suka fito daga Zamfara Santalan na jam'iyyar NRM, waɗanda suka canza sheƙa dawowa APC. Alhamdulillah, yau a madadin ni kaina da sakatare na fati Alhaji Ibrahim Gada Sohu ɗan Galadima Birnin Magaji, wanda ta kamata a ce yana wurin nan, bisa kaddarawa ta Allah bai samu shigowa ba. To shugaban wannan tafiya na NRC NRM Alhaji Abdullahi Lakwaja Anka, a madadina kamar yadda na ce da shi sakatare da fati na APC da mai har zuwa ga mai girma gwamna da shi deputy gwamna, da bisa dalilin shi ya ƙaddari ka tara mutanenka da sunan kun dawo wannan fati mai albarka, shine fati na APC. Ina muku barka da shigowa fatinmu, kuma ma'anshe ku hannu biyu biyu da yadda Allah. Ina tabbatar maka mun shaidi wannan taro, kuma duk abin da kuka san jama'iyya na yi za ta tafi tare da ku, za a yi komai tare da ku bisa ga yadda Allah. Abin da nake cewa shi dawowa fati to alkawali ne, kamar yadda yau aka ɗauki alkawalin za a yi tafiya da ku, to kuma da Allah ku riƙe alkawali a yi tafiyar nan tsakani da Allah kamar yadda shugabanku ya yi bayani da sauran shugabanni. Da wannan muke murnar dawo wannan fati, kuma ina roƙon Allah shi ƙaddari a duk alkhairin da za a samu cikin wannan fati ya shafi kowanmu gaba ɗaya da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya zo nan, na roƙi Allah maɗaukakin sarki ya sa yadda muka zo nan lafiya mu koma gidajenmu lafiya. Assalamu alaikum.
Ni ce Aleli ce Binta Muhammad. Daga nan Gusau lokal. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda aka yi jawabi bisa kunnuwa na najiya, dole ne mu mara ma mai girma mu tawalla baya. Yanzu haka
Yanzu haka akan wagga tahiyar ina gaba da makwabtana, ba su ce man bance musu akan tahiyar ga, saboda suna son su ja ni su kai ni ga lema. Na ce a'a, ni ba zan taɓa bin wanga yaron ba, ba zan taɓa bin shi ba. Ban bi ne, amma ina nan tsakanina da Allah tun zamanin Yarima muka wahala akan siyasar APC har aka zo ga Shehi, muna nan muna wahala, sun ƙwace mu, sun ƙwace mu. Yanzu haka akan gaba da naka da su, sun nuna mini wahalar banza muka yi, ba mu iya ja da suwa. Wallahi sai sun zama gwamnoni mun ji kunya. Ni ce ƙarya kuke, don ba ku a Allah ba ku isa ba, tunda ba ku a Allah ba. Domin haka dole ne in mara mu ɗan ƙasan mu baya. Kwatarkwashi, ni ɗan Kwatarkwashi, ni cikin Kwatarkwashi an haife ni, don ban ga abin da ya raba Homawa da Kwatarkwashi ba. To ni cikin Homawa nake, garin su Alhaji Bala Ciyaman. Ni dan uwana ne, Bala Ciyaman ƙanena ne, dole ne in bi APC.
To muna godiya.
Don haka Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Muna nan bakin gaskiya, duk inda za a shiga a tashi a faɗi, muna nan kan bukanmu wallahi. Da yadda Allah da izinin Allah muna nan dare da rana muna mai roƙon Allah, Allah shi maimaita shi mai da shi ya. Su ko su ji kunya.
To mun gode ƙwarai da
Baki ɗaya waɗannan jihoha.
Waɗanda muka kira a wannan wuri suna jina a wannan wuri, muna da mutunci a gare su kuma muna da sai a kansu, wanda yake in Allah ya yarda za su ba wannan tafiyar goyon baya. Haka ne? To alhamdulillah. To saboda haka kuma duk wanda ke wannan wurin katin jefa ƙuri'a. To saboda haka saƙon da na ce a isa zuwa ga mai girma gwamna da mataimakinsa, in Allah ya yarda da waɗanda ke nan da waɗanda ma ba su zo ba, in Allah ya yarda wannan tafiya ta ƙarƙashin jagorancin Baba na Kwaje Anka da Janjuna Anka, in Allah ya yarda za ta yi nasara ta ban mamaki a cikin wannan al'amari. To sai 'yan uwa, don Allah abin da ake so yi mai shugaba kyakkyawan zato, kuma ya dinga yi ma shugaba kyakkyawan fahimta. Idan aka zo da maganganu, akwai buge na maganganu na siyasa, akwai kuma yanzu nan wanda yake mun saba muna in the system mun sani. Yanzu nan gabana nan za a shirya magana, an san wurin location inda za a ta a yada ta, kuma wallahi nan take ta gari, ko ba haka ba? To akwai wannan abun yana damu kuma yana sha mana kai, sai a ta location na garin Gusau, ba wanda ban sani ba inda za a ta a yada magana nan take, sai ta bi cikin zukatan mutum, ai taɓa mutum kaza, ana kaza, ana kaza. To kun ga wannan abun shi kan shi yana hana mana zama lafiya a cikin wannan jarabawa da muke ciki, wanda Allah ya jarabce mu da ita ta rashin zama lafiya. Mu kanmu muna contributing akan abun da ke damun mu na bandit, na kashe-kashen nan da ake fama da shi. Idan muna ma junanmu kyakkyawan fahimta ko ba mu jiwon junanmu da miyagun maganganu, to za ku ga Allah na yi mana ɗauki, yana mana gudunmawa cikin al'amuran. To saboda haka don Allah mu zan kima mu kanmu talakawa wa ka junanmu kyakkyawan fahimta, ko mu zan kima malumman mu kyakkyawan fahimta, ko mu zan kima shugabannin mu kyakkyawan fahimta. Ko da shi shugaban ne yana da wani abu a cikin rayuwar shi, Allah zai karkato da shi ku ji daɗin shi. Balle ma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, akwai abubuwa waɗanda na shaidu da girma gwamna akan harkar tsaro wanda ya yi, wanda tsakani ne da Allah, duk inda mutum ya riƙa Alƙur'ani ya yi rantsuwa ko da ƙarya ke ƙyale shi, kai ka yi yaƙini tsakaninka da Allah. Idan ka yi yaƙini tsakaninka da Allah, ka samu lada kuma ka taimaki wani bisa ga irin taimakon da ya yi a nan jiha game da tsaro. Ina bin kafafen yaɗa labarai daban-daban, ba wanda bai bi, wallahi ba wanda ya shi. Yaran mu da aka ɗauka 'yan makaranta, wallahi Bello Matawallen Maradun shi ɗaya ya fi su nan take an so su. Ga Kebbi State, har yanzu yaren da aka ɗauka a Yawu har yanzu shekara nawa suna can.
An ta musu cikan da suna haihuwa, wallahi mutum guda bai an su ba. Amma nan duk wanda an ka ɗauka ne yaran makaranta, wallahi mutum wanda ya ɗauko su ya dawo da su. To ko da wata magana an ka zo maka da ita, ana son a yi mutum fatanci, to ka sa ranka inuwa, ka fara zuwa da kyakkyawar fahimta. To ina kira gare mu don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, sai Allah ya taimake mu ya mana sauƙi cikin wannan al'amari da muke ciki. Yan uwa da ke cikin tsanani, Ubangiji Allah ka yaye musu, kuma Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da jihohin mu zama lafiya da garuruwan mu. Yan namu Allah ya tsaya musu, kuma Allah ka ba mu cikakken nasara a cikin wannan lamari. Mu cika da Muhammad salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها لنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير يا منجي يا الله يا علي يا عظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Kun ce ba kuɗi na kuma hayaniyar ku ta hana ni yin magana. Za mu kira kowace local government, local government ɗin ga guda huɗu, ɗaya bayan ɗaya. Da alama ku gaisa da su.
Sai jawabi ne na ansa shi sai ka.
To kuma zan mai da turo magana ga ɗan majalisar dokoki mai hawan gado in Allah da ko don ya faɗa muna ko ya yi muna jawabin amsar waɗanda bayan Allah da ya don kowa jiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ƙara dawowa in tabbatar ma waɗannan bayan Allah waɗanda suka fito daga Zamfara Santalan na jam'iyyar NRM, waɗanda suka canza sheƙa dawowa APC. Alhamdulillah, yau a madadin ni kaina da sakatare na fati Alhaji Ibrahim Gada Sohu ɗan Galadima Birnin Magaji, wanda ta kamata a ce yana wurin nan, bisa kaddarawa ta Allah bai samu shigowa ba. To shugaban wannan tafiya na NRC, NRM, Alhaji Abdullahi Lakwaja Anka, a madadina kamar yadda na ce da shi sakatare da fati na APC da mai har zuwa ga mai girma gwamna da shi deputy gwamna, da bisa dalilin shi ya ƙaddari ka tara mutanenka da sunan kun dawo wannan fati mai albarka, shine fati na APC. Ina muku barka da shigowa fatinmu, kuma mu anshe ku hannu biyu biyu da yadda Allah. Ina tabbatar maka mun shaidi wannan taro, kuma duk abin da kuka san jama'iyya na yi za ta tafi tare da ku, za a yi komai tare da ku bisa ga yadda Allah. Abin da nake cewa, shi dawowa fati to alkawali ne, kamar yadda yau aka ɗauki alkawalin za a yi tafiya da ku, to kuma da Allah ku riƙe alkawali a yi tafiyar nan tsakani da Allah kamar yadda shugabanku ya yi bayani da sauran shugabanni. Da wannan muke murnar dawo wannan fati, kuma ina roƙon Allah Shi ƙaddari a duk alkhairin da za a samu cikin wannan fati ya shafi kowanmu gaba ɗaya da yadda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duk wanda ya zo nan, na roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yadda muka zo nan lafiya mu koma gidajenmu lafiya. Assalamu alaikum.
Ni ce Aleli ce Binta Muhammad. Daga nan Gusau lokal. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda aka yi jawabi bisa kunnuwa na najiya. Dole ne mu mara ma mai girma mu tawalla baya. Yanzu haka akan wagga tahiyar ina gaba da makwabtana, ba su ce man bance musu akan tahiyar ga, saboda suna son su ja ni su kai ni ga lema. Na ce a'a, ni ba zan taɓa bin wanga yaron ba, ba zan taɓa bin shi ba. Ban bi ne, amma ina nan tsakanina da Allah tun zamanin Yarima muka wahala akan siyasar APC har aka zo ga Shehi, muna nan muna wahala, sun face mu, sun face mu. Yanzu haka akan gaba da naka da su, sun nuna mini wahalar banza muka yi, ba mu iya ja da suwa. Wallahi sai sun zama gwamnoni mun ji kunya. Ni ce ƙarya kuke, don ba ku a Allah ba, ku isa ba, tunda ba ku a Allah ba. Domin haka dole ne in mara mu ɗan ƙasan mu baya. Kwatarkwashi, ni ɗan Kwatarkwashi, ni cikin Kwatarkwashi aka haife ni, don ban ga abin da ya raba Homawa da Kwatarkwashi ba. To ni cikin Homawa nake, garin su Alhaji Bala Ciyaman. Ni dan uwana ne, Bala Ciyaman ƙanena ne, dole ne in bi APC.
To muna godiya.
Don haka Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a. Muna nan bakin gaskiya, duk inda za a shiga a tashi a faɗi, muna nan kan bukanmu wallahi. Da yadda Allah, da izinin Allah, muna nan dare da rana muna mai roƙon Allah, Allah shi maimaita shi mai da shi. Su ko su ji kunya.
To mun gode ƙwarai da
Baki ɗaya waɗannan jihoha.
Waɗanda muka kira a wannan wuri suna jina a wannan wuri, muna da mutunci a gare su kuma muna da sai a kansu, wanda yake in Allah ya yarda za su ba wannan tafiyar goyon baya. Haka ne? To alhamdulillah. To saboda haka kuma duk wanda ke wannan katin jefa ƙuri'a. To saboda haka saƙon da na ce a isa zuwa ga mai girma gwamna da mataimakinsa, in Allah ya yarda, da waɗanda ke nan da waɗanda ma ba su zo ba, in Allah ya yarda, wannan tafiya ta ƙarƙashin jagorancin Baba na Kwaje Anka da Janjuna Anka, in Allah ya yarda za ta yi nasara ta ban mamaki a cikin wannan al'amari. To sai 'yan uwa, don Allah, abin da ake so yi mai shugaba kyakkyawan zato, kuma ya dinga yi mai shugaba kyakkyawan fahimta. Idan aka zo da maganganu, akwai buge na maganganu na siyasa, akwai kuma yanzu nan wanda yake mun saba, muna in the system, mun sani. Yanzu nan gabana nan za a shirya magana, an san wurin location inda za a a yada ta, kuma wallahi nan take ta gari, ko ba haka ba? To akwai wannan abun yana damu kuma yana sha mana kai. Sai a tai location na garin Gusau, ba wanda ban sani ba, inda za a tai a yada magana nan take sai ta bi cikin zukatan mutum, ai taɓa mutum kaza, ana kaza, ana kaza. To kun ga wannan abun shi kan shi yana hana mana zama lafiya a cikin wannan jarabawa da muke ciki, wanda Allah ya jarabce mu da ita ta rashin zama lafiya. Mu kanmu muna contributing akan abun da ke damun mu na bandit, na kashe-kashen nan da ake fama da shi. Idan muna ma junanmu kyakkyawan fahimta ko ba mu jiwon junanmu da miyagun maganganu, to za ku ga Allah na yi mana ɗauki, yana mana gudunmawa cikin al'amuran. To saboda haka don Allah mu zan kima mu kanmu talakawa wa junanmu kyakkyawan fahimta, ko mu zan kima malumman mu kyakkyawan fahimta, ko mu zan kima shugabannin mu kyakkyawan fahimta. Ko da shi shugaban ne yana da wani abu a cikin rayuwar shi, Allah zai karkato da shi ku ji daɗin shi. Balle ma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, akwai abubuwa waɗanda na shaidu da girma gwamna akan harkar tsaro wanda ya yi Wanda tsakani ne da Allah, duk inda mutum ya riƙa Alƙur'ani da ya rantsuwa ko da ƙarya ke ƙyale shi, kai ka yi yaƙini tsakaninka da Allah. Idan ka yi yaƙini tsakaninka da Allah, ka samu lada kuma ka taimaki wani bisa ga irin taimakon da ya yi a nan jiha game da tsaro. Ina bin kafafen yaɗa labarai daban-daban, ba wanda bai bi, wallahi ba wanda ya shi. Yaran mu da aka ɗauka 'yan makaranta, wallahi Bello Matawallen Maradun shi ɗaya ya fi su nan take an so su. Ga Kebbi State, har yanzu yaran da aka ɗauka a Yawu har yanzu shekara nawa suna ci, an ta musu cikan na suna haihuwa, wallahi mutum guda bai an su ba. Amma nan duk wanda an ka ɗauka ne yaran makaranta, wallahi mutum wanda ya ɗauko su ya dawo da su. To ko da wata magana an ka zo maka da ita, ana son a yi mutum fatanci, to ka sa ranka inuwa, ka fara zuwa da kyakkyawar fahimta. To ina kira gare mu don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, sai Allah ya taimake mu ya mana sauƙi cikin wannan al'amari da muke ciki. Yan uwa da ke cikin tsanani, Ubangiji Allah ka yaye musu, kuma Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya da jihohin mu zama lafiya da garuruwan mu. Yan namu Allah ya tsaya musu, kuma Allah ka ba mu cikakken nasara a cikin wannan lamari. Mu cika da
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها لنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا منجي يا الله يا علي يا عظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Kun ce ba kun na kuma hayaniyar ku ta hana ni yin magana. Za mu kira kowace local government, local government ɗin ga guda huɗu, ɗaya bayan ɗaya,